An sace wa Adam A. Zango 'yan kuɗaɗensa a lokacin da ya hatsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? A ce mutum yana cikin wani irin mummunan hali na rayuwa ko mutuwa, amma a samu wasu mutane marasa imani su ta aljihunsa ma suke yi. Haƙiƙa wasu lokutan irin haka tana faruwa, domin kuwa zuciyoyin wasu mutanen sun riga sun gama ƙeƙashewa, ba sa tausayi, ba su da imani, ba kuma sa tsoron Allah. Idan mota ta faɗi a kan titi ta yi hatsari, wasu sun mutu sun rasa rayuwarsu ma gaba ɗaya, wasu kuma ba su san inda kansu yake ba, wasu na kwance jina-jina ba abin da suke buƙata kamar taimakon bayan Allah. Amma waya irin wannan halin sai mutane su je gurin da zummar taimakawa ko kuma da nufin taimakawa, amma a zahirin gaskiya ba taimako ne ya kai su ba, sata ce ta kai su da kuma caji aljihunan waɗanda suka yi hatsarin domin su ɗebe musu kuɗaɗe da kuma wayoyinsu da ke aljihunansu. Irin haka ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, kai ba ma zai ƙirgu ba. Tun a daren jiya Lahadi ne dai wannan al'amari mara daɗi ya faru da Adam A. Zango, wato na mummunan hatsarin mota da ya yi a kan hanyarsa daga jihar Kaduna zuwa jihar Kano, wanda hatsarin ya ritsa da shi da ƙaninsa wato KBA Zango da kuma yaronsa mai suna Oga Abdul. Dukkansu na tare a cikin motar a lokacin da hatsarin ya faru.
Adamu Zango ya samu mummunan accident, kuma abin da ya sa jiya ban faɗa ba mu faɗa ba a gurin jiya mu uku ne kawai muka sani don akan muna performance din a wannan show din. Muna gurin saboda in muka gaya wa mutane, mutane su sani akwai matsala. Akwai matsala, mutane ya zama very weak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya Adamu ya yi accident ɗin mota, ma'ana Adam Zango. So Ubangiji Allah ya kiyaye gaba Baba Ado. Mutane muna taya ka jajen wannan abin da ya faru. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kaɗe yau da bala'i, sannan kuma a ci gaba da addu'a Baba Ado, ka san kai ɗin ne ɗin. To Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Insha Allah wannan abin sai ya zama alkhairi a tattare da rayuwarka. Sannan ni Murja ina maka fatan alkhairi a koyaushe, sannan babba babba ne ko a gidan giya. Adamu, Ubangiji Allah ya kare ka. Allah ya sa ka fara ne. Maybe wani abin ne Allah ya tankwaban maka shi ya faɗo da shi a iyakan wannan abin. To mun gode wa Allah iya hakan ma Allah ya ban mana kai da ranka, kuma insha Allahu lafiya za ta samu. Kuma abin da kai asara kai rashi, insha Allahu Allah sai ya mayan maka da dubinsa. Ubangiji Allah ya kiyaye, amma ba wani abu ne ba da mutane za su tada hankalinsu. Insha Allahu ana nan ana ta ƙoƙari, Allah ya bashi lafiya.
Wannan mummunan hatsari dai ya faru ne tun a jiya da daddare, wato jiya Lahadi, wanda tun a lokacin da abin ya faru an je gurin an kuma ɗauko bidiyon motar da ta yi hatsarin a taƙaice.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To bayan wannan bidiyo da aka ɗauka a jiya da daddare, wato jiya Lahadi, wayewar garin yau ma, wato yau Litinin, wasu makusantan Adam A. Zango sun sake halatta gurin da aka yi hatsarin domin ganewa idonsa ainihin abin da ya faru, ido na ganin ido ba da daddare ba.
Ka duba cikin motar nan.
Kai, kai. Gaskiya Adamu Allah ne.
Allah ya fitar da shi ba. Wallahi. Amma mota kan ta gama tashi daga aiki.
Alaikum salam.
Sannan ku.
Yawa sannan ku.
Tashi lafiya.
Inna lillahi.
Ina so.
Kai, gaskiya Adamu ta auna. Ka ga da motocin da suka gaba da.
Kwata kwata nake gama fa.
Amma wannan ta fi shirya ba.
Kai yanzu wannan an ce ma wannan ba ita wacce aka ce an mutu a cikin ta?
Ita ce.
To sai dai wani abin takaici, abin haushi da ya kular da mutane ya faru da Adam A. Zango, wanda aka samu wasu ɓata gari suka je suka lalube masa aljihu A daidai lokacin da aka yi hatsarin, wato yana cikin yanayin da bai san inda kansa yake ba, yana cikin yanayin da yake buƙatar taimakon mutane. Shine wasu mutane suka je suka same shi a kwance da zummar za su taimaka masa. Ashe dai ɓarayi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tashi da wani abu na alhini akan asdan ɗin Adam A. Zango. Abin da ya faru, akwai wasu mutane maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah. Bawan Allah ya yi astan, 'yan kuɗaɗen da ke cikin motarsa da 'yan kayayyaki kun je kun kwashe. Hatta cincin da tubilar da babarsa ta yi masa duk kun je kun kwashe. To waɗannan mutanen, idan za ku shiryu, Ubangiji Allah shirya ku, idan ba za ku shiryu ba, Allah shi kaɗai ya san yadda zai yi da ku. Amma magana ta gaskiya, mutane ana yin askan suna zuwa suna sace da mutane, da waɗanda suka mutu da waɗanda ba su mutu ba, su ta kwashe musu wayoyi da kuɗaɗe. Ina kira ga al'ummar musulmai, ya kamata wannan abun fa ɗan adam ya sani ba shi ma fa zai mutu. Wannan ebe-eben da kuke yi, shi ma fa zai mutu. Yanzu kun ɗauke mar wayarsa, kun ɗauke mar kuɗaɗe, kun je kun ebar mar kayayyaki. Dan Allah, wannan abun daidai ne? Adam A. Zango, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya maka sakayya, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba.
Hakika wannan abu da ya faru ya matuƙar ɓata wa mutane rai, hatta wai 'yar tsarabar da mahaifiyarsa ta yi masa domin ya taho da ita Kano, ita ma sai da ɓarayin suka kwashe, ga kuma kuɗaɗensa da wayoyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu.
Babban abin takaicin accident ɗin nan da Adam Zango ya yi jiya, babban abin takaici, Allah ya kiyaye dai gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba Adam Zango, the prince himself. Wanda suka zo hayya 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 hayya, eh, an yi accident eh, oh, fans ɗin shi ne mu waya. Kawai suka zo suka sace wayarsa Samsung ɗin, kuma Samsung ɗin ita ce take da abubuwa masu mahimmanci a ciki. iPhone ɗinsa ce dai ba a samu an sace ba. iPhone ɗinsa ba a samu an sace ba, amma an ɗauke mai Samsung bayan ya faɗi yana ƙasa, sannan an ɗauke masa abin nan kuɗaɗe wajen 400,000 naira. So irin waɗannan mutanen masu hayya hayya wai su fans ɗinka ne, wasu maƙiyin wani ma ne ma yake samu dama ya soka maka wani abu mai tsini, wallahi azim. So jiya abin da ya sa muka yi shiru, performance ɗin nan da na yi ni kaina na daure ne kawai, hayya hayya ana ta zero tension, eh, soki burutsu, eh, ayo, eh, na samu na muku na nishaɗantar da mutane daidai gwargwado, kuma show ya yi kyau. Amma kuma show gishiri in ba ka yi ba miya, tunda ba Adam Zango bai karaso ba, show is incomplete. So Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, the prince himself, Adam A. Zango, Allah ya tada. I wish you very quick recovery.
A halin yanzu dai Adam A. Zango yana asibiti a ƙarƙashin kulawar likitoci. Sai dai alhamdulillah domin jikin nasa da sauƙi. Ga ma wani hoto da aka ɗauke shi a lokacin da jarumin yana asibiti, inda ake ƙoƙarin yi masa magani akan ciwukan da ya ji a jikinsa. Har yanzu al'umma da dama daga ciki da wajen masana'antar Kannywood na ci gaba da aikawa Adam A. Zango da sauran waɗanda hatsarin ya ritsa da su, wato ƙaninsa KB Zango da kuma yaronsa Oga Abdul. Ana ta aika musu addu'o'i daban-daban na neman samun lafiya daga wannan ibtila'in da ya faru da su. Daga cikin fitattun 'yan Kannywood da suka aika wa Adam A. Zango addu'o'in fatan alkhairi akwai Samma M. Inuwa da Abubakar Bashir Mai Shadda da Auta Waziri da Minal Ahmad da dai sauran jarumai da yawa da kuma mawaƙa. Da fatan Allah ya bashi lafiya ya tashi kafaɗinsa da shi da sauran waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Allah kuma ya kiyaye faruwar irin hakan a nan gaba. Amin summa amin.